Sai suka ce wa hazihi manzilatun lam yanalha rasulun wala malakun. Wannan wani muƙami ne, wata daraja ce wani annabi ko wani mala'ika bai samu a gurin Allah subhanahu wataala. Na bare mana shimfiɗa da mutuna da irin muƙami na wannan zati na Annabi Muhammad. Shi ne dalilin da ya sa kowane lokaci a wannan mumbari ba mu da aiki sai mu faɗakar da mutane su fahimci wane ne Annabi Muhammad. Saboda muna da littattafai, mun san abin da yake ƙunshi a cikin littattafai, mun san ajandar da take gaba wadda za ta biyo baya. Yanzu ita ce ta fara bayyana, rashin ba ma neman taimakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ba tuntuna mutum ya zama mai imani ba, to a nan zai rasa imaninsa. Tauhidi daban, wannan magana daban. Balma taimakon manzon Allah shine tauhidi. Mushrikai sanda suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna bautar gumakan nan ne ba saboda ƙaunar da muke wa Allah, dan gumakan nan su ƙara kusantar da mu zuwa Allah subhanahu wataala. Su kuma nasaran Najrana suka ce muna bauta da manzon Allah suke faɗa masa, muna bauta wa Annabi Isa da mahaifiyarsa ne ba dan soyayyar mu da Allah subhanahu wataala. Sai Allah madaukakin sarki ya turo Jibril da sako, ce to ka je ka gaya masa, ya faɗa musu ina saƙon: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In dai kuna son Allah, to ku bi ni, ni Annabi Muhammadin ji manzon Allah ce to shi kuma Allah sai iso. Dan haka ne ma Imam Ahmad ya rawaito hadisi dan ka gane duk yanda ka kai da imaninka, duk yanda ka kai da gwada wa Allah soyayya da gwada wa Allah kasaita wajen aiki, in ba manzon Allah a ciki, babu ruwan Allah a ciki. Hadisin Imam Ahmad daga Abi Huraira. Dan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gifta hanya ta bi da shi ta gidan Ubay bin Ka'ab. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo shi. Sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi, bai fito da wuri ba. Bayan da ya fito, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ma mana aka an ijabati? Ubayyu, ya na kirawo ka baka yi gaggawa fitowa ba? Sai Ubayyu ya ce da manzon Allah, kuntu usalli fa ajjala salati. Ya Rasulullahi, ai sallah nake, sai na yi gaggawa na idar da wannan sallah. Sai manzon Allah ya ce, alam takbir fi ma anzalallahu ilayya, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wal rasuli idza da'akum. Kai ba ka da labarin Allah ya ce da ku waɗanda kuka yi imani, sanda duk Allah da manzon Allah suka kira ku, ko me kuke ku yanke ku tafi aikin kiran Annabi Muhammadu. Sallah yake yi, sallah yake. Hadisi ne na Imam Ahmad daga Abi Hurairah. Manzon Allah ya kira shi, jinkiri ya bakin zuwa yi ba. Sai na Rasulullahi ya ce masa, baka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum ba? In Annabi Muhammad ya kira ka, ko me kake, in kana ruku'u ba a cewa sai an dago daga ruku'u, a da ruku'un ake towa gurin amsa kiran Annabi Muhammad. Kuma alwala ba ta karye ba, sallah ba ta lalace ba. Duk inda ka riski kanka ka gama umarnin manzon Allah, dora sallar ka zaka yi. Wanda yake da wannan girman a gurin Ubangiji shine wani wanda yake zaya shi mai hankali ne zai ce baya neman taimakon sa. Wannan fa girman sa kenan. Yan uwa, a gurguje, Allah subhanahu wataala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu, man yudi'ir rasula faqad ada Allah. Wanda duk ya baki bi ka, Annabi Muhammad ya ce to ni ya bi, inji Allah subhanahu wataala. Wannan yana nuna mana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi ne na Allah qat'an. Duk kuma ƙoƙarinka da yanda ka kai da biyayyarka ga Allah subhanahu wataala, matakar baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, faqad ada Allah. Wanda ya wannan annabi mai girma bai kama sunansa ba saboda girman Annabi Muhammad a gurin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna kama da saboda zuciya ta daɗa rayuwa, yara da suke tasowa ƙananu su riƙa gane akan wa muke magana. Yana da girman manzon Allah nan a gurin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya kaddara wata rana daga cikin sahabbai sun yi wa manzon Allah mubaya'a, sun ɗora hannayensu, sun yi wa manzon Allah tabba. Allah ya ce, innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Manzon Allah aka yi mubaya'a, manzon Allah suka ɗora hannunsu akan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai albarka. Amma Allah ya ce ba kai suka yi wa mubaya'a ba, ni suka yi wa mubaya'a. Hannu da suka ɗora, da ka ɗora akan nasu ko suka ɗora hannayensu, hannun Allah ne akan nasu. Girman Annabi Muhammad a gurin Allah. Yana daga girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati. Allah ya ce wallahi tunda kuka yi wa Annabi Muhammad mubaya'a ƙarƙashin wannan bishiyar, to Allah ya gama yadda da ku.
Allah ya yarda da ku. Me wannan girman a gurin Allah? Ban fara ba, wai ina tuna mana irin girman Annabi Muhammadin a gurin Allah. Mu sani Allah subhanahu wata'ala yana daga girman wannan bawa Muhammadu Rasulullah dan Amina da Abdullahi a gurinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya hana murya, daga murya a gaban sai ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Allah bai yarda volume din wani daga cikin sahabbai yayi sama da volume din manzon Allah ba. Lallai in za ku yi magana a gaban manzon Allah, murya ku ta yi ƙasa ƙasa. Haka na daga girmansa a gurin Allah, Allah ya ce iya waɗanda suke wato ainihin ƙasa da muryarsu a gabansa. Allah ya ce innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubuhum littaqwa. Me yasa Allah ya cika zuciyarsu da tsoronsa da ƙaunarsa? Sun yi ƙasa da muryarsu a gaban manzon Allah. Dan uwa, al-isharatu takfi al ƙasa da murya aka yi a gaban manzon Allah, aka ci albarkacinsa. Allah ya ce to na cika zuciyarku da tsorona tunda kuka ƙasa da volume ɗinku a gaban Annabi Muhammad. Yana daga girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin Allah, Allah ya hana a kira shi ta bayan katanga. Kowa ya ce ba a kiran Annabi Muhammad ta bayan katanga. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati, Allah ya ce aksaruhum la yaqiluna. Wanda duk ya kira Annabi Muhammad ta bayan katanga, Allah ya ce mahaukaci ne. Me wannan girman a gurin Allah? Yana daga girman sa a gurin Allah subhanahu wataala, Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum. Allah ya hana a kira yadda kuke kiran kanku wane dan tala, dan jimmai, dan ladidi, dan liti, yadda kake kiran abokin ka yake kiran ka. Allah ya ce ba haka ake kiran Annabi Muhammad ba. Ibn Abbas turjuma inna insana lafi khusr. Zamanin Allah ya rantsuwa da rayuwarsa, Allah ya rantsuwa da garinsa, Allah ya rantsuwa da zamanin da yake ciki. Dan uwa masoya manzon Allah, mu sani wannan annabin fa shine kada Allah ya bashi wani stamfi wanda duniya kaf ta girgiza kuma ta gaza ta gano me Allah yake nufi a wannan gurin, sai dai a fahimci abin da aka fahimta. Allah ya ce wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, ay ajran ghayra maqdu'in. Allah yana gaya wa Annabi Muhammadu lada mara yankewa ya tabbata a gare ka ya wannan annabi mai girma. Ba a je gurin manzon Allah neman taimako ba, ba a je gurin manzon Allah neman madadi ba. Alaƙarsa da Allah ta kai Allah yana faɗa yana da lada mara yankewa a gurin Allah. Abu da gudu muke tafiya. Mu duba kuma mu koma wata ayar a gidan duniya da Allah ya bamu wannan labarin, kuma ya ce wala lakiratu khairul laka minal ula. In alƙiyama ta tsaya kuma, to wannan filin na alƙiyama, wannan ranar ta alƙiyama, ranar ta fi kowace rayuwa ta duniya alkhairi a gare ka ya Annabi Muhammadu. Shine nake yawan baku misali, in yanzu muna ƙarfe 1, to muƙamin manzon Allah a gurin Allah na 12 da na ƙarfe 1 nan ya fi na 12 da minti 59 a gurin Allah. 1 da minti 1 muƙamin manzon Allah a gurin Allah ya fi na ƙarfe 1. 1 da minti 2, duk ƙiftawar ido manzon Allah ƙara samun kusanci yake, ƙara ƙurewa yake ga Allah subhanahu wataala. Haka na mu sani masoya manzon Allah, shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya ce mana laqad manna Allahu alal mu'minina. Irin wannan girman da Allah ya tanar wa Annabi Muhammad. Allah ya yanke wa mu'minai hanzari, ya ba mu labari da kansa, ya ce mu'minai mun yi muku baiwa fa. Da wa Allah ya mana baiwa? Da Annabi Muhammad. Iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Allah ya yi mana baiwa da Annabi Muhammad. Baiwa mu Allah yau ba shi Allah yau, mu ne muka ci arzikinsa, mu muke neman arzikinsa, mu muke neman taimakonsa, mu ya riga ya taimaka, mu muke neman madadinsa. Za mu zo a gaba, za ku ji ya gama taimakon mutuntun, kar ma ka nemi taimakon nasa, ya ma gama taimakon mutuntun Annabi Muhammad. Yana daga girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin Allah, Allah ya yi tafiyar dare da shi. Wasu annabawan suna kwaɗayin su ga Allah, wasu suna kwaɗayin su zance da Allah, suna kwaɗayin muƙami a gurin Allah, amma Annabi Muhammad Allah ya turo mala'ika Jibril gurin sa ya ce masa je ka kai masa invitation, ka ce ya zo ina son in gana da shi. In ka je kuma ka taho da shi, ba shi kaɗai zai taho ba, sai kai masa zaki ko ina ka je ka sanar da wane ne ya taho. Nabahani ya ce wa asrabihi lil qudus fi ba'd lailatin wa minha ila sab'il ula habbaza al masra ala haythu la aqlun hunaka wasilun wa haythu al ula qad saddat al wahma wal fikra wa haythu habar rahmanu sirran li abdihi jami'ul wara lam yumnahu zalika sirra walamma gada fil qurbi wal hubbi mufradan ra'a rabbahu la kayfa la kamma la hasra wa aulahu min ala'ihi kullu ni'matin Biha kassahu tastagriqul hamda wa shukra. Nabahanin Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tafiya da Annabi Muhammad a cikin ɗan lokaci kankani, ya gwada masa kasaita ya zuwa sama madaukakiya. Yace sai da Allah ya riƙa tafiya da manzon Allah ya je inda babu akwai, babu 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 komai, aka wuce hankali, aka wuce tunani, sai dai imani kawai. Wa haisul wala qad saddatul wahama wal fikra. Duk wani tunaninka da wahaminka an gama da shi, an je gurin da ba kowa, ba kowa, babu komai, ba tunanin kowa, babu tunanin komai, sai zatin Allah shi shi kadai. Saboda Allah ya nuna ma annabi ne mai girma, ya taso annabawa gaba ɗayansu suka zo duk sama ta ɗaya, annabi Adam yana gaishe shi, ta biyu, ta uku, ta huɗu. Me suke neman? Madadin manzon Allah suke, saboda sun san shine annabin da Allah ya rantsar da su kafin ya aiko su annabta. Kaf duk sama sai da Allah ya mata ƙawa, ya ƙayatar da ita, mai kyau ce saman. To ranar Allah ya ƙara ƙaya mata kyau, ƙofofi aka ƙawata su, mala'iku aka tattashe su, kowa ya caɓa ado. Annabawa suka tashi suka caɓa ado, wanda yake a gabas da yamma da kudu ado, suka haɗu suna neman madadin manzan Allah, suna gaida manzan Allah, suna maraba da manzan Allah zai je gana da Allah, ya samu abin da ba su samu. Shine da bahani ya ce wa haisu habar rahmani sirran li abdihi, gurin da aka yi sirri da Allah da annabi Muhammadu. Da ije Jibrili, manzan Jibril ya ce ya Rasulullahi, a nan za mu rabu, iya mukami na kenan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nan kaɗan, ya ce ai ba wanda ya taɓa ɗara nan cikin halitta Allah. Manzan Allah ya mata lamunin taku 300 alfarma annabi ya ƙara yi ranar ya je inda shi ma ba a taɓa zuwa ba. Ya tafi ya tinkari ba da Allah subhanahu wata'ala inda babu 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 akwai babu komai sai imani, sai rabbul izzati wal jalali, ba sama babu ƙasa babu akwai ba komai sai zatin Allah. Allah yana jiran manzan Allah, ba kowa a gurin kuma sai manzan Allah. Amma Allah subhanahu wata'ala bai bari manzan Allah yana hango manzan Allah yana towa yana udun udun ya Muhammadu, taho mana kusanto ni gurin sa fa mun kuma ya tafi, ba kuma kowa a gurin sai shi. In ma bai kira shi ba gurin sa da mun zai je. Amma saboda ƙauna da neman madadin Allah da Allah subhanahu wata'ala yake yi, ya ce udun udun ya Muhammadu, taho kusanto ni. Aka yi muqamin sun madana fatadalla fa kana qaba qausai au adna. Kusanci ya kure. Wannan fassarar ba ta mumbari bace, ba ta tebur bace ba. Muqami ya kure, sun madana fatadalla fa kana qaba qausai au adna. Aka yi abin da aka yi, ya karɓo sallah, ya ga ‘yan wuta, ya ga ‘yan aljanna, ya ga kaza, ya ga kaza, ya dawo ya ba da labarin abin da hankali zai ɗauka, wanda hankali ba zai ɗauka ba. Allah ya ce fa auha ila abdihi wa ma auha. Allah ya ce mun yi sirri da ni da Annabi Muhammad, ba ruwan bayi a ciki. Da ka ce baka neman taimakon manzon Allah, kana da labarin abin da aka tattauna da Allah da manzon Allah wanda bai faɗa kowa ba. Fa auha ila abdihi ma auha. Yace mun yi sirri da ni da bawa na Annabi Muhammadu, ba wanda ya san tsakanina da shi daga ni sai shi. Shine da bahani ce walan ma ga dafil qurbi wal hubbi mufrada ra'a rabbahu la kaifa la kamma la hasana. Manzo Allah ya wayi gari gurin kusanci da Allah babu irinsa, gurin ƙaunar da yake wa Allah babu irinsa, gurin ƙaunar da Allah yake masa babu irinsa. Sai ra'a rabbahu, sai yayi masa, sai ya gan shi da idansa, shi ya gani, zatin sai ya gani. Yace la kaifa la kammala hasara, ba da kaka ba, ba kuma sau nawa ba, ganin Allah ya tai sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wannan annabin, annabi Muhammadin da ba a neman taimakon sa, ƴan uwa, wanda suka yi sirri da Allah. Sanda wani annabin ya je zai gana da Allah, da ƙyar aka yadda za a gana da shi, ana fakla an alaika innaka bil wadi muqaddas duwa, ana ba za ka ganni ba, shi ko ana abal tumaruna ku alama yara, ganin Allah ya dinga yi. Allah ya ce da yayya kuke akan abin da ya gani. A wannan ranar ne sai na Rasulullahi ya ba mu labari, ya ce kufitu ilmal awwalina wal akhirina. Magana ma ta kare a nan gurin. A wannan rana Allah ya kimsa mun, inji manzon Allah, ilimin halittar farko da na ƙarshe kaf. Tunda Allah ya kagi duniya, a ranar Allah ya kimsa manzon Allah ilimin na farko da na ƙarshe. Shi yasa Imam Ahmad ya rawaito hadisi cikin Musnad na Sayyidina Abubakar Siddiq. Wata rana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a inda ya salla asuba, a nan yayi walha, a nan yayi azhar, a nan yayi al'asar, a nan yayi magariba, a nan yayi isha. Bayan ya idar da sallar isha ya tashi zai koma gida. Sai sahabbai suka dunguma suka je gurin sayyidina Abubakar, suka ce ya Abubakar, ka tambayan mana manzon Allah, ala tasalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma sha'anuhu sana'al yawma shay'an lam yasna'ahu qattu. Yau fa yayi abin da bai taba yi ba, ba za ka tambaye mu ba menene me faru? Suna cikin tashin hankali. Sai na Abubakar ya bi sayyidina Rasulullahi kalilinsa, ya same shi ya ce ya Rasulullahi, ga abin da sahabbai suka ce in tambaye ka. Sai ya ce masa na'am, urida alayya ma huwa ka'inun min amri dunya wal akhirah.
Wannan zaman da na yi daga wannan asubar zuwa wannan ishar da kuka gani, duk al'amarin duniya da lahira sai da Allah ya bujiro min da shi na gani. Hadisin Sayyidina Abubakar ne daga Musnad na Imam Ahmad. Shine ba a neman taimakon sa. Mai wannan mukamin a gurin Allah, anya ba gwari ba ne kai? Anya kana cikin musulmi baka neman taimakon Annabi Muhammadu? Daban mamaki. Shi yasa da bani ya ce ya sabbatar rahmani ya kai kalqihi wa a'zamahum fadlan wa arfa'uhum qadra, lakal fakru kullal fakri iz kunta abdahu wa sutta ala kulli al-anami wala fakra wa kulli kamalin fil khalaiqi kullihim fa anta lahu aslun wa anta bihi ahra. Na'am, anta makhluqun wa lasta bikalikin walakin lakar rahmanu qad wakkala al-amra. Na bani ya ce mun yi iya binciken mu, wallahi mun gano ba kai ne Allah ba, amma dai kai Allah ya wakilta akan al'amuransa, babu irin ka a wurin Allah. Mukami ya gure ke. Yace wasawwaka shamsal alamin mumiddahum falau faqadu imdadaha azlamu fura. Yace kuma Allah ya sanya kai ne wato haske na halitta gabaki ɗaya. Da halitta za ta rasa hasken manzon Allah, wallahi yau gaba ɗaya halitta sai ta yi, sai ta kare ba. Nake yawan ba mu misali, zana ɗaya, sa mata zero 10, ƙara mata 100, ƙara mata 1000, ƙara mata ta tafi tiriliyan. In kana da ita a banki, da ka je banki za a ɗauko tiriliyan ɗin nan a baka. Haka ne? Na'am. Amma daga ranar da ka cire wannan ɗayan, me sauran wayan, me sunan wayancan? Babu. To shine kwatankwacin Annabi Muhammad a cikin halitta. In ka zare shi ba kowa. Sallallahu alaihi wasallam. A cikin yaƙin Uhudu, bari ku ji in tafi da gudu in yanyanke saboda yanayi na lokaci. A yaƙin Uhudu da suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan umarnin da ya ba su, waye al-Ghafur, waye ar-Rahim, waye gafirin zambi wa qabilut tawbi? Shine Allah. To bari ku ji, shi Allah yana neman wa bayin taimakon manzon Allah. Shi yasa na ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama taimakon mu. Shi Allah Rabbul Izzati wal Jalali yana neman wa bayi taimakon manzon Allah. Na'am, a yaƙin Uhudu suka saba wa manzon Allah, ya ce ga yadda za a yi, musu yi ba. Allah ya turo Jibril gurin Annabi Muhammad, ya ce ya Rasulullahi fa'afu anhum. Allah shine mai gafarta zunubai, amma ya turo Jibril gurin manzon Allah, ka je ka gaya wa Annabi Muhammad ina neman musu alfarma, fa'afu anhum. In ya gafarta musu akwai mai cewa dan me? Annabi Muhammad ba Abdullahi ba ne? To amma shi Allah da kansa yake neman musu taimakon manzon Allah ya gafarta musu. Fa'afu anhum ya Rasulullahi, sun maka laifi. Allah ya ce sun ma, na san sun maka, na kuma gani, ka gafarta musu. Allah ya neman musu su taimakon manzon Allah. Ko ka yarda taimako ne ko baka yarda ba, taimako ne. Gashi ma sai Allah ya ce wastaghfir lahum. In ka neman musu abuwar kuma ka kuma in ka yi musu abuwar, to ni ma guri na kuma ka ce in musu abuwa. Sai ya ce sannan zai musu. In baka nemi taimakon manzon Allah ba cikin halitta Allah, taimakon wa ka nema? Allah yana cewa da manzon Allah ka yafe wa waɗannan da suka yi maka laifi. In ka yafe musu, ni ma ka ce mun in yafe musu. Allah ba zai yafe musu ba sai manzon Allah ya yafe musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama taimakon mu. Ba yau muke neman taimakon sa ba, jiya ba, ya riga ya gama taimakon mu tun babu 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 mu. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Zaman ka kurum a cikin su, Allah ya ce ba zan musu halitta ba, ba zan musu azaba ba. Da taimakon da ya wuce wannan? Wannan zamanin da muke ciki, duk nau'in abubuwan laifuffuka da mutanen annabawan baya suka yi aka azabtar da su, an yi shi a wannan zamanin, ana yin saninki har a Juma'a nan, har a Saudiya na gani na ji. Har Saudiya ake tafiya daga gari gari a je a aikata manyan babban laifin da an yi a zamanin annabawan baya, an halakar da su. Amma Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Tunda kana cikin su, wallahi ka taimaka musu, sun ci albarkacin ka, ba zan musu azaba ba. Masoya Annabi, sahabban manzon Allah, ba wanda ya taɓa faɗa irin wannan magana ta ba sa neman taimakon manzon Allah. Su sa ce ba sa neman taimakon manzon Allah, sai na ba mu misali guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su ana aula bil mu'minina min anfusihim, ni na fi cancanta da mu'mine akan kawukansu. Manzon Allah ya fi cancanta akan kanka da kanka. Sai ce faman tuwaffa minal mu'minina fataraka dainan fa alayya qada'u. Kuji ya gama taimakon mu. Yace wanda duk ya mutu daga cikin mu'minai ana bin sa bashi, ya ce to ni zan biya masa. Inji Allah. Sace ba sa neman taimakon Annabi.
Yana cewa wanda duk ya mutu daga cikin muminai, fataraka dainan, ya babbashi, fa alayya qada'uhu, a zo gurina ni zan biya masa. A wata ruwa ya ce dainan au baya'an, kai ba ma bashi kurun ba. Ya ce wanda duk ya mutu daga cikin muminai ana bin sa bashi ko yana da wani nauyi da yake da shi a kansa yake ɗaukan wannan nauyin, to fa alayya, ya ce ya dawo kai. Inda marayu a gidanka ka mutu ka bar su, manzo Allah ya ce sun dawo kai. Inda bashi a kanka ya ce zan biya maka. Sahabbai sa faɗi wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bari ba sai su yayi wanda yake zaune da su, sai ya sake haɗewa da mu da su gaba ɗaya. Sai ya ce tu'radu alayya a amalu ummati a amalukum guduwatan wa ashiyan. Yace kullun ta Allah subhanahu wataala da safe sai Allah ya kawo ayyukan ku gaba ɗaya na gani, da yamma ma sai Allah ya kawo ayyukan ku gaba ɗaya na gani. Yasa na ce annabi ya gama taimakon mu, bari ku ji in ya gani me yake yi. Saba masa muka ya ce kar ayi muke yi. Amma an kama da safe, an kama da rana, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi limaza, me yasa ake kama ayyukan mu da za a kama da safe za a kawo ma da yamma? Sai ce idza ra'aytu khairan hamidullah, Allah kun yi daidai sai in gode wa Allah, kun ga umarni na kun samu Allah. Wa in ra'aytu ghayra zalika astaghfartu lakum, in kuma na kun yi ba daidai ba sai in nemi muku gafara Allah. Annabi ya gama taimakon. Da safe aka yi aikinka, da yamma aka yi aikinka. In ya ga kayi daidai ya gode wa Allah, in baka yi daidai ba ya neman ma gafara Allah. Wanda taimakon kake nema? Da safe yana neman wa al'ummarsa taimako na gafara Ubangiji, da yamma yana neman wa al'ummarsa taimako na gafara Ubangiji. Wata rana sai na Rasulullahi yana zubar da hawaye. Allah subhanahu wataala ya ce da Jibril, je ka bawan yana zubar da hawaye, me ya faru? Jibril ya to cikin gaggawa ya zo ya ce ya Rasulullah, Allah ne ya turo ni gurin ka, ma yubkika, me yasa kake zubar da hawaye? Sai na Rasulullahi ya tsaya da kuka, sai ce ka gaya wa Allah na alƙiyama na hango tashin hankalin da za a shiga, musiba da bala'in tsayawa alƙiyama, shine nake zubar da hawaye akan wani hali al'umma ta za su samu kansu. Yana zubar da hawaye, wani halin za mu samu kansu. Yana koma Jibril ya gaya wa Allah, sai Allah ya ce ka je ka gaya masa inna sanurdika fi ummatika wala nasuka, wallahi sai mun masa yanda yake so cikin al'ummarsa, ba za mu saba masa. Shine wannan annabin da ya taimaka. Shi yasa an alƙiyamar ta tsaya, ranar da kowa yake neman taimako ba wanda zai iya da Allah sai annabi Muhammad. Annabi Adam ba zai iya ba, ya faɗa. Ba wanda zai iya da annabi Muhammadu, har annabi Adamu, har annabi Ibrahim, kalilullahi, kalimullahi, ruhullahi, duk ba za su iya ba, suna jiran mai taimako su shine annabi Muhammad. Wallahi sai yayi magana sannan Allah zai kula bai. Al-Imam an-Nawawi ya kawo ya ce ceton nan kashi biyar za a yi, bari ku ji shi. Na farko, fil irahati min haulil mawqifi, ya ma nemo taimako wurin Allah a huta da wannan tsewar da ake. Allah, tsewar nan ta isa, ka bani ceto, a zo a yi ceton mana, a zo a yi ceton ya Ubangiji. Sannan Allah zai ce ya Muhammadu na yadda. Sai ya nemo mana wannan taimakon sannan za ma a tsaya da wannan musibar ta kiyama. Da gudu nake tafiya, amma akwai magana. Ceto na biyu, fi idkali qaumil jannata bi ghairi hisabin. Taimakon da zai yi na biyu, wasu al'ummatai ne manzon Allah zai waro su, ya ɗebo su, ya shigar da su aljanna, su ba za a yi musu hisabi ba. Haka zai ce da Allah, ya Ubangiji, ga waɗannan na ɗebo su, su babu hisabi a kansu, kana buɗe littafin su, kuma haka za a shigar da su gidan aljanna, haka za a shigar da mu bi iznillah. Ceto na uku, in ji Imamun Nawawi, ya ce fi qaumin husibu wastahaqqul azaba Allah yu'azzib. Ga wasu kuma wannan Allah ya dare kai wa'ancan ya hana musu hisabi, sai ya dawo da kai tabbatar sun shiga gidan aljanna, sai ya zo ya ga wasu mutane kuma an yi musu hisabi, sun cancanta an ba su certificate ɗinsu na tafiya gidan wuta, wuta kurum za su tafi. Manzo Allah ya tare ce a'a ya Ubangiji, waɗannan aljanna za su tafi, kuma sai Allah ya ba su aljanna za su tafi. Da gudu nake tafiya saboda ba mun ba teburi ba ne. Ceto na huɗu kuma shine waɗanda suka shiga gidan wutan da zunubi, sun riga sun shiga, manzo Allah kuma zai shiga gidan wutar da kansa ya taimake su, ya fito da su, idan da su gidan aljanna. Wannan duk fati hadisai ne, shi yasa yau za ku ji kun san ni ko ba inda akan annabi Muhammad ne ba sai na duba takarda ba, zan ta zuba in ta yi sai kowa ya gaji. Amma shi yasa yau duk na tsallake wayannan abiyatin na ishiriniya da na sarkin yaƙi da na waye, nake kawo zunzurutun ayoyi da hadisai, dan karma wani ya ce a'a bai yarda da su ba, nake kawo wanda kowa ya yarda da shi. Hada littattafai nake, kuma Allah ya da lokaci zai banda. Ceto na biyar kuma, na hudun shine zai shiga gidan aljanna, shi ba wuta, gidan wuta, shi ba wuta bace a gurinsa. Yan wuta suna cikin azabar wuta, sai na Rasulullahi zai shiga ya ɗebo su daga cikin wuta ya dawo da su cikin gidan aljanna.
Ceto na biyar kuma ya shiga gidan aljannan ya yi promotion. Malamin safa kana aljanna ta ɗaya, sai na Rasulullah ya ce ta wuta biyar. Kana cikin ta bakwai, ya ce maka kana cikin wanda za su ga Allah. Ya dinga promotion, wanda yake ta ɗaya koma ta biyu, ta biyu koma ta uku, ya dinga promotion yana ƙara wa mutane tafiya saboda muƙaminsa a gurin Allah. Taimakon manzon Allah ke. To bari ku ji mafi girman taimako. Ya ce li kulli nabiyin da'awatun mustajaba, salamu ni guda ɗaya, duk abin da ya roƙa sai Allah ya masa. Sai ce wa inni iktaba'atu da'awati shafa'atu li ummati. Ni tawa addu'ar sai nace da Allah to ba zan roƙa ba, na ware ta ne sai ranar alƙiyama zan roƙa. Akwai taimakon da ya rage annabi bai mana ba? Da ya ga dama addu'an nan guda ɗaya sai ce idan goma a gidan duniya. Kowane annabi yana da addu'a guda ɗaya wanda duk wanda ya roƙa sai Allah ya masa, amma sai ce ni na adana tawa ba zan roƙi Allah ba, shafa'atul li ummati, sai ranar alƙiyama in ta tsaya dan na ceci al'ummata. Akwai taimakon da ya rage? Shi wannan addu'a ta sai na Rasulullah ya ajiye ta saboda mu, kuma yau wani ya ce baya neman taimakonsa. Kuma a masallacinsa kullum ya ajiye, da an gidan da sallah ya ce salamu alaikum, ana neman taimakon kaza. A hanya an ajiye, a titi an ajiye, yau har a rediyo an ga. Shi ne dalilin da yasa kullum za ku ga mun hau mun bari in ba larura ta kai larura ba. Muke ƙoƙarin mu faɗakar da mutane su gane manzon Allah. Wallahi in aka raba ka da Annabi Muhammadu, aka raba ka da arzikin Annabi Muhammadu, rayuwarka ta duniya a banza ka yi ta, ta lahira a lafiya ta tashi. Mun ji dai irin yadda shi ya gama mana, mun ji irin yadda gabaki ɗaya ya ƙarar da rayuwarsa a kanmu. Alƙiyama in ta tsaya ba ta kowa yake ba, ta mu yake. Taimako ya gama mana. Shi yasa nace taken kudubar mu ta yau, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gama taimakon mu. Lokaci bai ban dama ban Allah ya haɗuwa ta gaba wata rana za mu ɗora dama. Kuma kowa a ciki wanda ya saba zuwa masallacin nan, wannan ba bakon abu ne ba, wani abu ne wanda shi ma ya kamata ya warware. Lalle Annabi ya gama taimakon mutum da mu kullum aikin mu kenan. Ma abin da zan ba da sako da shi shine, wanda duk yake jin baya neman taimakon manzon Allah, to ku fito da ƴaƴanku mu fito da namu, ku fito da matanku mu fito da namu, ku zo da kanku mu ma za mu zo da kanmu. Mu za mu yi addu'a muna masu tawassali da arzikin Annabi Muhammadu, muna cewa Allah in alƙiyama ta tsaya muna neman taimakon manzon Allah. Ku kuma in kun isa ku tsaya da ku da matanku da 'ya'yanku da kanku, kuna cewa kuna tawassali da ayyukanku da sallar ku, tunda ku da shi kuke tawassali ba da Annabi Muhammadu ba. Kuna cewa in alƙiyama ta tsaya ba kwa neman taimakon manzon Allah. In ne da ɗaya ya fito mu yi wannan tsine ne da mu da shi. Mu muna neman taimakon manzon Allah ranar alƙiyama, za mu zo da kanmu da 'ya'yanmu da matanmu, za mu yi tawassali da manzon Allah, muna neman taimakon manzon Allah ranar alƙiyama. Kuma kun zo da irin abin da muka zo da shi, ku ce ba kwa neman taimakon manzon Allah ranar alƙiyama. Inda ɗan da ya sai fito ya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wasa ba ne. Allah yana neman masa ya yi wa bayansa afuwa, fa'afu an wastaghfir.